Abin da ka shirya. Wallahi ina jin wani ɗaukan kafa kuma ka zo ka yi min.
Allah to annabi. A matsayin ka na ɗan uwana, na tsaya na lissafa na ga wato babu wata hanya wacce tafi inganci ɗan uwa ya so ɗan uwa. Zumunci baya inganta in ɗan uwa bai so ɗan uwansa ba. Mu tare mu kashe babu wanda ya sani shine zumunci. In ba ni da shi in maka, in kana da shi ba ni da shi kai mun.
Ai dole ka san kana dan uwana. Dole ka sani. Abin ne na mun ciwo. A ce wai kai da kake dan uwan nawa. Ka je ka ta yin abubuwan ka da shauransu din kana cin mutunci banda wannan bawan Allah da Allah hore min shi. Duk irin cin mutunci da kai sai ransa ya ɓaci. Sai ya tsaya wai da kai da bare wanda yake bare ne can yake jin ciwon abin ya zo yana gaya min yana cewa ga fituka zance, ga fituka zance. Eh? Allah ya taimake Mudi. Haba haba, na ji ciwon abin nan. Mudi yake zuwa ke gaya min ga abubuwan da kake mu.
Mudi kuma?
Dan gidan mai jakai ba? Shi?
Lillahi. To ai ni ma Mudi shi duk abin da ka na zo yi maka a nan, Mudi shi ke zuwa sai ya gama fenta ni tukuna, sai ya gama famfani sannan zo maka duk abin da gane maka.
A'a.
Wallahi shi ke zuwa har gida.
Wani mudin da ya mudi na mai jakai?
Mudi dai Na mai jakai da kake magana. Shi da kansa yake zuwa gidana duk abin da ka ga na zo na maka to sai Mudi ya gama famfa mun sannan zo yi maka.
To wai kai me yake gaya maka? Ai ni yana gaya min, yana gaggaya min abubuwan da kake ciki. Ya sha samun ka can a gangare wurin mashaya. Kayi nace yayi halin nasa, kayi tatil tunda kai rantsuwa ba za ka ƙara taɓa wannan aba ba. Ya ce a bai ganka ka sha ba, amma ya tadda rabi rabin kwalba.
Ah! Nake cewa ga wanka can Allah ya hore masa ba shi da wani abu, ya gina gidan karuwai, ya gina sinima, ya gina gurin gidan caca da tambola, ba ka da aiki sai karɓo wa'annan kuɗaɗe.
Kai kuma sai ka je can wurin gidan bulo. Nan wurin gidan bulo.
Eh.
Ka je wurin ka zauna.
Eh.
Sai ka rinka ba da bulo a gurin. In dai aka abin nan din a hankali an kwana biyu.
To.
To sai kuma ka rinka karɓo kuɗin.
To ba komai.
Eh.
Mai sunan baba.
Ya gari ya aiki.
Na gaya ma yanzu na je wajen saga mai shayi.
Jirwan zafi, jirwan shayin nan Lipton ba madara.
Tunda na fahimce ka inda ka sa gaba, na san wallahi zaman wajen mai shayi kake yi. Rashin mutuncin da kake yi, ka je ka haɗa ɗan uwanka, ka je ka samu ka haɗa ɗan uwa da ɗan uwa, zumuncin da ake yi yanzu ka yi ƙoƙari ka warware shi. Wannan abin da kake ina nuna maka ƙauna ce ta sa ma ni na tare ka, da abin na bar shi a zuciyata gani ne ya daɗe ya min zafi. Kuma ga ƙarce-ƙarce da kake yi, ka zo ka ce ka ba wa na gona ya gyara ya yi noma, ka je ka kai waye gidan gona, ka kai waye gidan gona, duk wannan ƙaryar taka bata wadatar ba, sai ka zo ka haɗa zumunci.
Yanzu dan kawai abin da yake faruwa tsakanin malam mai kuɗi da yayansa, ba zan iya Alhaji ba zan iya zuwa in gaya masa abin da yake faruwa ba dan ya kyautata masa, shikenan sai a ce munafinci ne.
To wani iri ai in ba za ka sulhunta su ba bai kamata ka haɗa su ba. Yanzu ka zo ka ce gonar bandar ma a hannunka.
Ƙarya ne masa, ƙarya ne ka tutse ni ga ni gashi mana.
To ai ni ya zo har ƙofar gida ya zo ya same ni.
Ashe duk abin da ake zuwa nake gaya muku ma kawai ji kuke kawai a makareci kuke ɗauka na.
Ai yanda ka
Ni kuma Allah bai ganar da ni in gane ba, to wallahi da na gane tun wuri na daina zuwa wajen ku muku zance, ko abin hawa ne sai dai ku gani da shi, ko jaki na siya a kan karkara ta sai dai ku gani da shi.
Shawara ta da ni da kai, dan Allah dan Annabi ka iya bakinka. Zance ya zaga ko ina a garin nan ana cewa munafiki ne kai, duk inda ka je ka tsuguna ba hirar wanda kake sai hirar dan gidan ɗansu ɗan garbebe.
Wallahi na ji daɗin wannan magana, saboda ni duk inda aka ce min Allah aka ce min manzo sallallahu alaihi wasallam, to fa shi kenan bi zan yi.
Gane mana.
A'a malam bai kada yawo. Haɗa ma aka yi.
Hannunka.
Menene?
Ashe baka mutunci.
Lafiyar ka kuwa?
Baka da mutunci ashe.
Mene ma malam mai kuɗi?
Ashe baka da mutunci. Ashe munafiki ne kai. Ashe ka dinga zuwa kana haɗa da ɗan uwana. Ashe duk abubuwan abin da nake zuwa kake zuwa kake gaya ma ashe ƙarya kake yi. Buga hannunka.
A'a mene ma?
Buga hannunka.
Wallahi duk abin da za ka yi min ba zan rama ba. Wallahi ba zan rama ba saboda ina ganin kimar ka, wallahi na san haɗa ma aka.
Na ɗauki zigar. Wani zan ci mutuncin ɗan uwana in yi wane ne in yi wane ne, ashe mugu ƙarya kake yi. Ba abin da baka faɗa ba. Nan zo in ci mutuncin ɗan uwana wai baya ƙaunata baya wane ne, har in ya wai in ya bani wai in tana da kai.
Kishin ka fa nake yi.
Mike ban hannunka.
Wallahi ba zan rama ba.
Hannunka.
Wallahi ba zan rama ba.
Ban hannunka.
Wallahi kame mawa zan yi.
Ban hannunka.
Wallahi ba zan rama ba.
To abin nan ma wannan ne kaɗan ne maka.
Dan kana ɗana sai kai mun haka. Na tashi ga abin da za ki tsaya yi. Da shi ya ja karɓi kuɗi wurin man Kabiru na wurin gudu. Kai ya karɓa, ga shi ya karɓa. Karɓar nan da yi ba jiya ya karɓa ba shekaran jiya ba. Sai da kawo siminti aka sauke min siminti. Wasu ce aka kwashe siminti tsallaka da shi. Maganar kuɗi na suna da shi. Ban fita da kuɗi daga gida ba. Lebura ko yayi aikinsa ya kamata kafin ya share gumi biya shi kuɗinsa. Lalaba sai ce yau wani Kabiru ba da kuɗin wurin ka. Sai ce kuɗi. Tun shekarar jiya Alhaji ai dan baba ya zo karɓa. Ya karɓa ce ya karɓa. Ya karɓa ce ya karɓa.
Gaskiya ni ban san ɗan baba da wannan halin ba. Yaushe koyi wannan halin?
Ki baki san yana da wani hali ba, ai ana haihuwar jinjiri jajjar bai da laifin kamai. A hanya yake ta gurɓacewa ya zama baki, duk ya kwashi tabo, ya kwashi mugun aiki, ya kwashi komai. Ki ja kunnensa. Ba wai ni nake so in abin da shi. Ki ja kunnensa da kyau.
To dan Allah dan Allah malam, ka yi haƙuri dan Allah. Idan ya zo zan sa shi a gaban jakunansa. Ba zai ƙara ba. Zan masa faɗa dan Allah dan Annabi ka yi haƙuri ka ji.
Dubawa ne na ga ya kamata lallai ilalla in zo in baka haƙuri, saboda na zauna na yi nazari ne wa kaina faɗa. Duk abin da kai shi za a yi maka ko ba jima ko mu daɗe, kuma ko ba don komai ba kai a matsayin mahaifina kake, ko ba haka ba ne? Shi yasa na ce bari in zo in yi tattaki, ba zan yi ƙasa a gwiwa ba, in zo in baka haƙuri ka gafarce ni ka yafe min abin da na yi, kuma insha Allahu ba za a ƙara samuna da irin wannan abu ba. Ba ma kai ba, ko ban san mutum ba, ba zan ci mutuncin ɗan adam ba, saboda ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya ce ka girmama furfura ko da furfuran nan ta kafiri ce.
Ƙwarai kuwa.
To shi yasa kuma na ga ya kamata in zo in saduda, kai min aikin gafara ka yafe min.
A ita dama rayuwa haka take. Tun lokacin da kake wani abu, to in Allah ya taimaka sai ka wata rana ka gyaru. Yafe maka da kake buƙatar in yi maka, wallahi na yafe maka. Har ga Allah. Allah ya ƙara samu a hanya.
Amin, na gode.
Eh, kuma ina baka shawara.
Mm.
Kai asusu.
Mm.
Ka nemi abin da za ka yi asusu.
Mm.
Ka fahimce ni ai?
Gaskiya ne.
Yawwa. Saboda shi tanadi kar ka tafi da cewar bari a'a ai wane nawa ne ko a'a kai asusu.
Mm. Mm.
Ka fahimce ni ai?
Gaskiya ne.
In ka samu asusu kana ɗan zuba kuɗi kana tarawa a asusu, ran da ka fasa asusun sai ka samu kuɗi da yawa a cikin asusun.
Mm. Mm. Mm.
Duk abin da ka sani na rashin kirki to za ka ci gaba da kiyayewa.
Mm.
Allah ya sa mu gama lafiya baki ɗaya.
Amin, na gode, Allah ya sa.